Bara'atu, Bara'atu, Bara'atu.
Da ke fara da kuka na ta kwaɗa da ta yi Allah ji saka a juna. Ba da labari. Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Lamari ya yi lamari ya bakuwa. Sannan hajiya, sannu hajiya, baki juriya da dangane. Bara'atu, sannu Bara'atu, sannu Bara'atu, Allah ba mu haƙuri, Allah ba mu juriya, Allah ya kan mijinki, Allah ya taimake ki. A haɗa ki da dangane da ba. Allah ya tausayi. Ke gyata koma gurin maza. Yanzu na yi na gyata muku. Gyata wace ce wannan ne? Gyara. Ki ta addu'a kin ji Bara'atu. Ki daina kuka, zai kuka ba zai ƙare ba. Tsafin ruwan gidan ka zai ƙare. Kada ka ta mutuwa. Sannu Bara'atu, ke ce Bara'atu. Allah ba mu juriya da dangane.
Gata da ƙoƙo ta zo tana yin roƙo. Allahu ka share ƙwalla zuciyar ta tashi gaɗewa. Tun safa in ta tashi gaisuwar ta mai kyan armashi ga mijinta mai kyan murmushi. Ƙarshe suka kashe mijinta suka sata a ƙangin rayuwa.
Ke, lafiya? Ba shakka. Ƙwarai, nike kafa ki tayi. Wato har sakaci kika samu a cikin gidan nan har kika zo kan dining table ɗinmu kike haɗa shayi kike sha a nan gurin da kanki. Ba shakka. To bari ki ji. Tun da wuri ki ma san da sani. Ke da cin abinci a cikin gidan nan ma sai bayan kwana 3.
Abinci kuma, Hajiya?
Eh.
Idan ka shuka kairi ƙarshe shi za ka girba.
Bara a ciki haƙuri, zuciyar ki sanya kairi, karki nufi na sharri, ƙarshe ki riski kairi. Mai mugunta ƙyale shi, zai tadda ayyukan shi, don a duniya wataƙil ko in yayi macewa. Kurkuku na mumini ce, duniya kiyo tunawa, jaraba tana ga Allah, shi ne yake gwadawa. Barwa Allah hukumai, kin ji bara'atu.
Ya aka kika dawo da wannan matar? Eh?
Hajiya, wallahi ganin ta nayi a waje tana ta kuka shine ta ban tausayi.
Ba shakka. Wato, har zan yanke hukunci a cikin gidan nan. Ke ki yi naki. Shakka. Hamakircinta ya fara tashi? Ya fara tasiri a kanki kenan. Ko?
Dama tausayi ta bani ne fa.
Ki mun shiru ko baki ki. Zo nan. Tausayi ta baki? Kin ga abin da zan gaya miki, wannan makircinta. Nema take ta hallaka mu daga ni har ke a cikin gidan nan. Duk abin da nake yi nake ƙoƙarin nema ke nake tanadarwa. Ban da ke auta, me ya kai ki ki caji mota da kika ganta ta fita? Ta kulla makircinta ta fita, shi kenan sai ki rabu da ita. Ina ruwanki da ita? Eh? Ba kya ganin abubuwan da yake faruwa kuwa a cikin gidan nan? Ta inda yin hankali ma ya kamata a cikin yi hankali yanzu. Ba ƙaunar mu take a cikin gidan nan ba. Tun da wuri ma ki sani. Ki cire ta daga cikin zuciyarki, ki daina wani tausaya mata. Ba ta da wata matausaya in ba miki.
To shi kenan Mami, ki yi haƙuri, dama nan da na
In ban da ke auta, ina ke ina biyo makircin wannan. Ba ki san yadda mace take da makirci ba ne. Kin gane? Makirci ne irin nata. Rabu da ita, kar ki yadda ta ja ki a jiki. Ta ringa kitsa miki makirci. In ba haka ba za mu yi baran-baran da ke. Kin ji ko?
Ni Bara'atu
Saka da hairi. Ya matata ki daure, sakamakon kina aljanna. Sun kassara ni a rayuwa, suka sani ina yin ɗemuwa. A gare ki na zama na kishin ruwa, ya bara a cikin sama garkuwa. Ba gidan zama ba duniya, lahira za a yi hisabi.
Ni bara'atu babu uwa garan, ni bara'atu babu uba garan, ni bara'atu babu miji garan, wai kaina na shiga ɗimuwa.
Kullum nafsin za'iqatul mauti, bara'atu karki manta Allah. Ki bara'atu daina kuka, Allah yana kallon ki, zai share miki kwalla tunda mun yi zama na amana.
Ni bara'atu ne kuka da idona da hawaye, na tunanin da mijina, gashi ya bar duniya, ya bar ni a ƙangin rayuwa. Ya bar ni a ƙangin rayuwa, gashi yanzu ina bisa
Namiji har ma iyaye. Bara'atu, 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 bara'atu. Ga uwar miji ba ta nazari ga maraicin ke bara'atu. Bara'atu ta shiga kangin.
Ko kina buƙatar taimako ne in taimake ki?
Ni ba na neman taimakon kowa sai Allah.
Allahn da ya saki a wannan halin da kike ciki shine ya bani damar in zo domin in taimake ki. In har za ki yarda da ni, zan taimaka miki. Okay. Kin ga ina sauri, akwai inda zan tafi. Kuma menene za mu yi magana? Tashi mu tafi.
To kana ina? Cikin Hajiya ya tashi dakta, kai sauri dan Allah ka zo. To dan Allah dan Annabi kai sauri ka zo, jikin Hajiya ya tashi dakta. To shi kenan, sai ka zo.
Hakika na zalunce ki. Ci amana. Ki yafe min Bara'atu. A gode wa Allah da kika zo kaina kafin in mutu. Ki yafe ni. Hakika wanda ya yaudar Fir'auna da su Hamana da sauran kafirai ya yaudare ni Bara'atu. Azabtar da ke wanda ya faru.
Wa to ke Maryamu, me kika ce? Kika ce waya mata ya ce menene?
Baba wai cewa wai ba za ka sai min takalmi da riga da zani.
Haka muka yi da kai. Kai na ce da kai zan sai maka hula, zan sai ma riga, zan sai ma takalmi. Ko? To ita ko ba sai a sai mata dan kwali da riga ita ma da zani da tanar takalmin ba kuma? A to kuma sai ka je ka ce ba za a sai mata ba. Ai ba haka ake yi ba. Saboda Allah fa. Ina baba ta ku take?
Tana.
Kande? Kande? Zo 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 ki ji. Ai ba irin wannan kai da yar uwarka.
Za ka ce abin nan. Zo ki ji da yaran nan. Wai abin da ya je na gaya wa Maryamu cewa wai ba zan sai mata dan kwali ba, ba zan sai mata zani ba da riga da takalmi.
To,
Ni ko ba haka kai da shi ba. To, tambaye mu.
Ka ji mu. Haka kawai don tsokana ya saka ta kuka?
Ai da abin da na sai maka, ita ma sai na sai mata nata. Ka fahimta? Ko ba haka ba? Ai da ita da kai duk nawa ne. Kuma da kai da ita duk na babanku ne. To yanzu abin da za a yi, ku shiga daga cikin yi magana da babanku. Ko? Ki kwantar da hankalin ki Maryamu, duk abin da na sai wa abin da ke ma sai an sai miki. Kaje. Wato alhamdulillah harkoki dai suna karawa yadda ya kamata.
Mun godiya. Alhamdulillah.
Kuma kasuwanci ana samun abin da ake so.
Alhamdulillah.
Wasu yara ne samari guda biyu suka zo wajena wai suna so in ɗauke su aiki in sa su cikin nawa yara.
To,
To, ni kuma sai na ga cewa gaskiya ba zan tara yara da yawa a ƙarƙashina ba.
oho. Ai ba zai yiwu ba kam. Domin ai sai su zo su ɓata waɗannan, ko kuma in ɗaya an samu na gari ne ko na kirki ɗin kuma ai ba lallai ba ne ko?
Abin da nake tunanin zan yi, yaran nan zan sallame su kawai.
Ka yi daidai, shi ne daidai.
Eh, to kin gani dai. To ina so in nemi dan wani abu. Wa'annan samarin da suka zo guda biyu dan sallame su ce ga wannan. Ku dan yi haƙuri ni yaran da suke tare da ni sun ishe ni ba.
Yawwa.
In dai ne haka ai ba wata matsala ko?
A wani irin matsa?
Shiga ki kama faro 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 ɗin nan.
Faro-faro?
Eh.
To, wayo Allah.
Ai wannan harkar wato sai dai godiyar Ubangiji.
Ba da riƙe ludayi.
Yau ba zan da kike dala kike da kike cika shiga ta wallahi. Kawai ki zo ki aje mu dai kuma ba
Kuma kai sai kai suna jin ka yara.
to ɗauko ɗauko. Ka san lamarin ne.
Wallahi tallahi.
Oh, gaskiya wato kada ta yi abin da ya kamata.
Hai jama'a.
Ana da abin da kake so.
Sai dai bari kawai, bismillah.
Ai ba su da kawai.
Allah Allah.
Alquran.
To.
Ina ma da idiya nan. Wato kana ji? Wallahi kai sa'a.
Allah ko.
Alquran ma da idi. Wato wannan aikin da ake a garin nan na kula. Wannan zinariyar da Allah ya baka sa'a ka samu. Alhamdulillah sai godiya. Ba karamar sa'a ka taka ba. Wallahi ba karamar sa'a ka taka ba, sai dai godiya Ubangiji kawai.
Ba yake. Ba Alaji na son ka sani. Wannan nasara duk ta mu ce ai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka yake.
Wallahi.
To Allah ya shige mana gaba. Allah ya taimake mu.
Amma
Zan shawara. Tattara wannan zinariya za ka yi ka aji. Alabashi gobe idan Allah ya tashe mu lafiya sai mu kai gurin. Idan muka kai duk abin da ya kamata a yi kai ba sai a tabbatar shi ke ko ka an gama komai kenan.
to alhamdulillah.
Eh.
Wannan abu mu bar shi bayan mota. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu san me abin yi ko? Eh, daga sa sai mu je birnin mu abin nan.
Ai tunda kuma ka faɗa ka shi kenan mu bar cikin mota.
Eh, a bar shi.
In Allah ya tashe mu lafiya sai mu wuce.
Wallahi.
Eh. Ai wannan. Kai ka ci abinci kuwa?
Ya zo. A sha.
Yau kaga zai kiyo kuma tare da abin zo ta zo ta zo ta zo.
Ta zo shaki tashi.
Eh, idan kuka nan ne wallahi. Yanzu bata baka abinci ba kuma shikenan zagayo nan zo ka zauna nan kashi. Wanki hannun ka ci abinci. Wallahi ni ban sani ba ai. Ban ma kula ba ni.
To ai tuya ba mutane abinci.
Bismillah bismillah, zauna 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 zauna.
Sa hannu sosai. Sa hannu.
Sa hannu ba ka ci abinci.
Kuma abin da nake so da in sani, wai yaya za mu yi tafiyar ne?
Na'am. Ai na maka bayani. Wato abin da ya kamata mu yi shine da zarar an yi sallar an yi kira sallar asuba na farko. Ladan ya hau mumbari hawan sallar na kira na farko. To zakara ya ba mu sa'a.
Gaskiya.
Mu tashi mu yi alwala kurin mu shirya mu shiga mota mu kama hanya. Akwai masallatai a hanya sai mu yi sallar.
Gaskiya.
Ba shi kenan ba?
Gaskiya.
Ni ai so nake mu je birni da wurin mu gama abin da muke mu dawo.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Wani da gaske.
Hakan ma yayi, kaga wannan ma farar dabara ce.
Kwarai da gaske.
Eh, gaskiya.
Shine abin da nake nufi.
Ai ina ganin da aka doguwar hira ba ta mu bace kenan.
A abin to yana da kusa ciki suna bacci. Daga nan da nan zo nan dawo ta zo nan.
Daga gidan gogo.
Gidan gogo sai tashi da dawo daga nan haka. To kai abin zauna ke ba.
Zauna.
Me yasa nake suna bacci yaran Ko kuma ya kai gidan gogo?
Ba ku bacci ba shi. Hira.
Ikon Allah. Lalle abadu kenan, abadu rigima. To kai da kake da sha'anin tafiya makaranta kuma ka tafi gidan gogo ka je kama hira? Eh? To ya kai?
Baba, ina so in tafi gida.
A'a, a wani gida.
Malam Amadu, ai ka san ba dan makaranta ba ba abin da zai hana mu tafi tare da kai.
Kwarai da gaske.
Ka ji ko? Amma kai haƙuri saboda makaranta shi yasa ba za mu tafi.
Ah, bro.
Malam Amadu, ba biredi ba, za mu to maka da zoɓon nan na roba har da biskit.
A da biskit ba. Kana so ko?
Ke kuma 'yan tsanan nan za a
Yawwa.
To, ɗan Bala, yawwa ɗan gaske. Je ka ce mai maza maza ya zo ina kiran shi. Ku taho tare.
Ni ya ce yana zuwa.
To. Kake da suna? Ɗan Bala. Ka kori maza. Mata sun gagare ka.
Kande,
Da nake so.
ba ko ne kuma wasu ƴan takalmi ne a ciki da
Tabbatar ba ko? Ka saba ne. Gidan nan.
Na san kuka ɗauka ne.
A'a, ta ina za ka iya ɗauko mota ka je ne ka bayan akwai wani zobe da nake ɓoye a ciki. Ka ɗauko mun. Kana ɗaukowa karya birkin mota.
Wannan shi ne kawai.
Ayo, ai
Na ma ɗauka wani raba manyan kaya.
kanin kisan ne tunda za ka karya birkin mota ko? Ai Allah ta ka taɓa mun wani abu ban baka komai ba je ka.
Da kin san komai ne?
Shaf shaf. Na sani dole ai. Yanzu yanzu ba.
Salamu alaikum.
To, yanzu nan ma fa daga ƙofar gate tun ɗazu ina gurin nan a tsaye. Kai nake ta duba shiru na ga ban ganka ba, dare yayi haka ban taɓa yi ba kuma.
Allah sarki. Hautani ki haƙuri. Ke kamata in fara sanarwa tukunna kafin mu je gaba. To Allah ciki ikon shi kin san abin da muke ta sa rai mu ga mun samu. To Allah Ubangiji da ikon shi na haƙo gwal. Zinare ba?
Zinare.
Na haƙo zinare. Saboda na haƙo so kin san bawan Allah namu ya riƙe mu da amana. Alhaji Rabi'u. To yanzu daga gidan shi nake mu ga yadda za a yi haƙo zinare. To shi ne ce in sammako zan yi a yi sammako daga hanya mu je birni a auna a saida.
Sai ku yi sallah ko ma a can ne ai kwa iya yi. Wannan abu ai sai dai ai sammako a fita ne.
Amma duk Allah ke haƙuri ke kamata in fara gaya.
Ba komai, abin da kowa yake nema kai ka samu?
Na gode.
Ya san da akwai ta dabara da
Eh, a'a, ba za a rasa ba.
Allah mu ke taimako. Sarki, ya za in ƙara aure ina tare da irin wannan?
Kaura.
Lalle.
Eh.
An samu nasara.
To, ina yake? Ko kai fa? Amadu! Amadu! Zo. Ka san me nake so ka sani? Tun da wuri. Kar ka sake wannan maganar wani ya ji a waje. Ka ji ko? Idan ka sake wannan maganar ka ji ka faɗa wani ko, sai na cire maka kunnen wallahi. Wuce ka je kai wasa.
Suka tafi can za mu je.
Inda suka bi ta ƙarƙashin ƙasa, me zai kai mu bin inda suka tashi? Mu ta doron ƙasa za mu. Mu ta saman ƙasa za mu.
Ahmad, yaushe suwa za su dawo daga rasuwarsu?
Ai ba su dawo ba, yarinya sun tafi kenan.
Duk bayan Umma Tani ta gaya min, ta ce wata rana zan mutu.
A inda su Alhaji suka tafi mu ma za mu je.
Ai babu mamaki da yin Allah.
Shi kenan, haka Allah ya so.
Amadu! Amadu! Kin ga Amadu ya yanke ne? Amadu, ga Bara'atu nan, ka ga ƙanwarka ce. Riƙe zumunci. Ka riƙe ƙanwarka da gaskiya, ka ji Amadu? Ina so rayuwarku da ta ɗore da kai da Bara'atu har iya rayuwarka, ka ji? Ka kula da ita kawai. Allah muku albarka. Bara'atu, kin ga babanki babu.
To ni ma kin ga yadda rayuwa ta zo min, kin gani abin da yake damu.
Mata na ki girma ki samu kaɗai ne sha biki. Ina kashe kuɗi sosai ma ko dan kuɗi zan kashe. In kika girma kaɗai.
Wai in ji babata ta ce wai ki zo jikinta ya yi tsanani.
Jikinta ya tsanani? To, jikinta ya tsanani. Shi au. Irin ɗauko mayafina. Zani kawai mu je. Akwai igiya mu je, je mu je. Ko asibiti dai za mu tafi. Sannu.
Bara'atu na ce kin ga Bara'atu ba ta da kowa sai ke.
To, da Allah ki daina faɗan haka.
Bara'atu ba uwa ba uba kenan sai ke kan
Yadda kwantar da hankalinki Allah Ubangiji sun kawo fara hankali.
Dan Allah ki riƙe min Bara'atu amana.
A'a, za ki tashi ma insha Allah.
Kaɗai muke nake nuna muku.
Ko me nace ta miki wani abu?
Yunwa nake yi, rabona da abinci tun jiya.
Ke. Za ku ci ba. Shakka. To kai ma kayi wa kanka ba za ka ci ba. Abincin naka ka ɗauko ka kai za ka kawo mata ta ci.
Ɗinka. Yawwa, gwanaki. Maza ku yi ku sha. Sugan yaji? Ba za ka sha ba ne ba kai ka tsaya kana ta jira? Me kake jira?
Ai Bara'atu ba a bata nata.
An ƙi a bata. An ƙi a bata na ce. Kan Allah ya sa ka sha zauna jiran mu.
Bara'atu, zo mu sha ne.
Ke! Ba za ki ba. A'a, ba za ki sha. Kar ta zo ta sha. Kai kana mun wannan kankan ba sai na baki ka.
In dai ba za a bata ta sha ba,
Allah ya sa ka sha ruwanka. Ka cinye ka kirka. Maza ki shanye ki shanye wanka.
Abin da ya faru kenan. Hakika ƙarshe na ya zo, Bara'atu. Dole ne in bi baya. Malam Garba da Malam Idi. Dakta,
Hajiya.
da na san cewa abin da na aikata ban aikata abin kirki. Na san ba abin da zai hana. Saboda na san cewa Allah ba azzalumin sarki ba ne. Ya yi zalunci ya sako shi a cikin mutane. To amma ya haramta shi akan da mai shi shi kanshi baya so. Farantana. Amma na biyo sheɗan. Na mai huɗu na yadda da abin da ya ce. Daga babban masoyi ne a gare ni. Bara'atu, dole in nemi gafararki. Gaya miki abin da baki sani ba. Bara'atu, gatanki, mai ƙaunarki, mai kare hakinki, wato mijinki, ɗana. Bara'atu, ni ce silla mutuwar shi. Na sa mai guba, a sa miki ke ki mutu. Ba shi da so kashewa ba. Allah ya so ya ba haka. Dan Allah, ga amana yara. Dakta ba su da kowa. Ka riƙe su amana.
Insha Allah na miki alƙawarin zan riƙe wannan amana da kika bani.
Duniyar ta Bara'atu ce. Ya ta Maryam ba ta da sake. Dan Allah ka riƙe su.
Bara'atu, ki yafe mata mana.
Hajiya, Bara'atu. Hakika Allah baya yaɗa zalunci.
Jiya na ƙara su kallon.
Kin ko ga ban gama kallon shi ba bacci ya dame ni. Ya ake karewa da wancan
Shi namijin shi ya aure yarinya.
aure kuma? To amma kuma ai na ga ba ta son shi.
Wanda take so ne shi ma wanda
Salamu alaikum.
Alaikum. A'a. Dakta. Allah sarki san da zuwa.
San da zuwa, dakta.
Lafiya.
Ni ba za in shiga cikin.
Dama gurin ki na zo. Na kuma zo da magana muhimmiya da nake so in samu damar yin ta. Bara'atu, na jima a zuciyata da yanke shawarar abin da zai sa mu samu damar hawa tudun mun tsira da ni da ke. Bara'atu, na yanke ma rayuwata shawarar da ta kamata a kanki, domin kin cancanta a yaba miki, kin kuma cancanta da a baki matsayin duk da ya kamata a bawa ɗiya mace a rayuwa. Na jima ina saƙa haka a zuciyata, ban gama tabbatar da hakan ba sai wannan ranar. Hakan yasa na samu damar zuwa gurinki. Ina so ki yadda da abin da na zo da shi.
Doctor, me kake so ka ce min? Kana so ka ce kana so na?
Haka ne Bara'atu.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, kawai ka bar wannan magana.
Ina so ki yadda da ni, ki yadda da abin da na zo miki da shi.
Ya Allah, ga bawanka ya zo gare ni. Idan da niyyar cuta ya zo gare ni, Allah kar ka ba shi sa'ar kusantata. Idan kuma da alkhairi ya zo gare ni, to Allah ka tabbatar da alkhairin da ke cikin wannan al'amarin.
Bara'atu,
Doctor, na bar mu Allah zaɓi. Mu tsaya mu ga abin da Allah zai zartar tsakanina da kai.
Allah ba azzalumin sarki ba ne, ya kuma yi alkawarin hana ma kansa zalunci. Saboda haka na riga na san soyayya ta da ke alkhairi ce, kuma Allah zai bani damar samun nasara a gare ki. Amarsu ta ango, kin ga yadda kike kyalli kike sheƙi? To alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Ubangijinmu sai dai mai godiya a gare shi da ya nuna mana wannan ranar mai ɗimbin tarihi a gare mu. Babban abin da nake so a gare ki Bara'atu, ki zama na biyayya, ki zama na amana. Ni kuma na yi miki alkawarin zan share miki hawayenki, zan kuma riƙe ki amana kamar yadda tsohon mijinki da ya riga ki. Insha Allah zan kwatanta irin wannan amincin da ya baki in baki.
To, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya bar ƙauna. Ni dai roƙon da zan yi maka, kamar yadda ka ɗauki alƙawari za ka riƙe ni amana ni da 'yar uwata Maryam. Ina roƙonka da ka riƙe mu amana. Kuma na yi maka alƙawari za ka same ni mace mai biyayya ga mijinta. Insha Allah.
Na gode Bara'atu.
Ni ma na gode.
Abu da ya rage mana mu yi wa mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya addu'a. Allah ya musu rahama.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.